نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 27 ga watan Safar, jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirar Alƙur'ani mai girma a cikin suratu Al'an'am. Mun tsaya daidai aya ta 28 ko? Da bakwai ne, za mu tashi da takwas. Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun. Allah ta'ala ya ce bal badalahum, wannan shine darasi na 30 da nawa? Tara. Allah ya ce bal badalahum, bal wannan magana ya bayyana gare su, ma kanu yukhfuna min qabl, abin da suka zamanto suna boyewa gabanin wannan rana. Walau ruddu, da za a maido su, la'adu limanuhu an, da sun koma zuwa ga abin da aka hana su daga aikata shi. Wa innahum lakadibun, kuma lalle su ƙarya suke. Wannan jiya mun yi ba mu ida ta ba ne kawai. Wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'uthin. Wa qalu munkirina lil ba'th. Kafirai ɗin nan waɗanda suke cewa a maido su duniya za su gyara, za su yi nadama, za su tuba. Allah ya ce sun faɗa halin kasancewarsu suna nuna ƙin yarda da tashin alkiyama. Suka ce in hiya illa hayatuna duniya, ya ce ba komi bace face rayuwar mu ce ta duniya. Ai ma haqiqatul hali, ba komi ne hakikanin alhali ba, hakikanin yanayi. Wal amr, ba komi ne hakikanin al'amarin ba. Wa mal maqsudu min ijadina, kuma babu wani abin da ake nufi daga samar da mu, illa alhayatu dunya wahdaha, sai dai rayuwar duniya ita kadai kawai. Ma'ana hakikanin al'amari, hakikanin zuwan mu duniya kawai dan mu ji daɗi ne kawai, shine kawai suka ce. Ma'ana dan a ci a sha a sa sutura a yi hada-hada a samu kuɗi kawai, dan haka ne kare Allah ya duniya. Yawwa, bayan wannan duniyan babu wata lahira, kamar yadda suka faɗa wani wuri, wa qalu ma ya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr ma lahum bidhalika min ilm illa yadhunnun. Sun ce da rayuwar duniya ba komai bace face wato wannan rayuwa ce kawai, mu mutu mu rayu, babu abin da ke hallaka mu sai lokaci kawai, kuma in mun mutu ba za mu tashi ba. Haka kafirai suke cewa. Wa ma nahnu bi mab'uthina, suka ce mu ba za a tada mu bayan mutuwa ba. Ana ɗaya daga cikin abubuwan da ke nuna kafirai ba su yarda da tashi alkiyama ba. Kaga nan kawai duniya an yi ta ne kawai don a ci a sha kaɗai, a yi ta rayuwa kamar dabbobi. Mu kuma rayuwarmu Allah subhanahu wataala bai yi ta don mu rayu kamar dabbobi ba.
Dabbobi su ne wanda ba su da manufa, ba su da wani abu da suka sa gaba, banda dai wannan rayuwa ta su je kiwo, su ci ciyawa, su sha ruwa, shi kenan. In sun dawo gida a ba su dusa, a ba su wata ciyawa irin ta gida, shi kenan kawai. Babu wani abu, kuma su kwanta su tashi gobe, ko a tai da su kiwo su ciwo ciyawa da ruwa kuma su dawo, rayuwa kenan kawai. Domin mutane halitta ne mai hankali da Allah subhanahu wataala ya fifita mu, ya zaɓe mu akan sauran halittu gaba ɗaya. Kuma Allah ya kawo mu duniya don mu yi sallah, don mu yi azumi, don mu yi biyayya gare shi, mu yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka mu rayuwar mu ba an yi ta ba ne haka kawai kara zuba ba. Ba sibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Shin kuna tsammanin cewa mun halicce ku ne kawai don wargi? Ba za ku dawo wurin mu ba? Ta'ala Allahu al-malikul haqq. Allah subhanahu wataala wanda yake mai cikakken mulki mai gaskiya, to ya ɗaukaka, ya wuce wannan wurin. Ya wuce kawo ku duniya. Ku ci ku sha ku mutu, shikenan ba za a tada ku ba. Bayan wani ya cuci wani, bayan wani ya danne ma wani haƙi, bayan wani ya zalunci wani, bayan wani ya cuta ma wani, kuma shikenan kuma ya tafi ba tare da an rama ma wannan ba. Kaga wannan ya wuce, ba hikima Allah ba ce subhanahu wataala. Kuma Allah ta'ala ya ce ya sabul insanu an yutraka suda. Shin mutum yana tsammanin cewa za a bar shi haka nan? La yu'mar wa la yunha, ba a bashi umarni, ba a hana shi. Alam yakun nutfatan min maniyyin tumna kuma kana alaqatan fa khalaqa sawwa fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Saboda haka kenan Allah ya yi mu saboda wata manufa, shine mu masu hankali ne. Saboda yadda Allah ya zaɓe mu, ba yiwa a ce Allah ya zaɓe mu haka. Kaya muke sawa, dabbobi duk tsirara suke yawo, mu sai mun sa kaya, mu sa takalmi. Dabbobi kasa suke yawo, dabbobi kanun su ba sa hulluna, mu ko muna sa mai ado. Ko ba mu da hulluna muna da kyau, amma kuma sai mu ƙara yin ado, ƙara kwalliya, kyan bai ƙara bayyana. A ce duk Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan, ko babu wata rayuwa bayan wannan. In za mu cin abu, in za mu cin haci, ba za mu zan yi ɗiba shi muna haba cikin baki ba, sai an ji an surfa shi. Haka surfa sai an wanke, sannan a maida kuma a niƙa. In aka niƙon ma ba haka kawai, sai an tankaɗe. Ka ci abincinka lukui-lukui, babu wani tsaki a ciki. Sai an sha wannan, sa'an nan ko ba haka nan za a jika mashi kai ta ci. An ɗora tukunya, akalla sai an yi wajen awa guda ana gyara maka shi. Sa'an nan miya ma ba kawai ruwa za a maka maka ba. Allah ya baka azanci ma ka sa naman kaji ko naman tumaki ko naman shanu wani raƙuma cikin miyar ta ƙara daɗi. Duk wannan kulawar da Allah ya maka, sai kuma haka nan za ka rayu. Ba mutuwa, ko kuma an mutu babu tashi. Ka san wannan ba hikima ce ta Allah ba, hikima ce ta dan adam azzalimi. Duk dan adam ɗin da bai yarda da tashin alkiyama ba mugu ne, macuci ne, azzalimi ne. Saboda ya riga ya canya haƙƙin mutane, yana ganin to in an mutu da haka za a tsaya. To Allah ta'ala ya ce ƙarya kake, in ka mutu sai na tada ka. Yadda ka rayu a duniya haka za ka rayuwa ranar lahira. Saboda wannan magana da kuka faɗa magana banza ce, magana wani. Ba ta da madaba, ba ta da madogara. Walau tara, Allah ta'ala ya ce kuma da za ka ga id wuqifu ala rabbihim, yayin da aka dakatar da su wurin Allah mahaliccin su. Qala alaysa hadha bil haqq? Allah subhanahu wataala sai ya ce musu shin wannan ba gaskiya ba ce? Qalu bala. Sai su ce eh, wa rabbina, mun lante da Allah mahaliccin mu, gaskiya ne. Qala, sai Allah ta'ala ce fadhuqul azaba, dandana azaba, bima kuntum takfurun, saboda abin da kuka zamanto kuna yi na kafirci. Ai walau taral kafirina, da zaka ga kafirai, Idh wuqifu ala rabbihim, lokacin da aka dakatar da su wurin Allah mahaliccin su, la ra'aita amran aziman, lalle da kaga lamari wanda yake babba, wa haulan, da kaga tashin hankali, jasiman, katan tashin hankali. Kaga lokacin da za a gargado su, Allah ya ce a tsaida su, waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsaida su, tambaye su za a yi. Da za ka ga wannan lokacin da hankalinka ya tashi, domin miliyoyin mutane ne ko biliyoyin mutane aka turo. Ito ai bayan da ya sauƙi gare ni saboda iska. Kan wannan yana kawo mani, ina can babu iska. Yanzu na fara abin nan, na fara jibi kamar kwaɗo. Qala Allah subhanahu wataala sai ya ce masu, lahum, gare su, muwabbihan, Allah subhanahu wataala yana mai tir da Allah wa gare a wa muqarri'an, Allah yana mai kwankwasa zukatansu. Alaysa hadha alladhi tarawna min al'adabi, shin wannan abin da kuke gani na azaba bai kasance ba bil haqqi, gaskiya ba? Qalu bala, sai su ce eh, gaskiya ne, wa rabbina, mun malance da Allah mahaliccin. Fa qarru, saboda haka sun tabbatar, wa atarafu, sun yarda, haythu la yanfa'uhum zalika, a inda wannan yarda din da tabbatarwa ba ta da amfani. A duniya ake yarda, ba a lahira ba. Hautun za ake shawara, ba sai an dawo ba. Dinnan duniya za ka yi nadama, ka tuba, ka gyara halinka, ba sai ka yi tsaye gaban Allah subhanahu wataala ba ka ga haza, ka rasa makama, ka rasa gaba, ka rasa baya, ka rasa dama, ka rasa hagu, ka ce to shikenan. A ana so mutum ne ya ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala da zaɓin kanshi da yarda shi, ya yarda, ya ji, ya gani, ko me ya taran mai gaba ba zai rabu da wannan yardar ba. Wannan shine imani mai amfani. Ko a duniya ma ka ga wahala, kace ka tuba, Allah ta'ala ya ce wa tuba ba ne, domin ka tashi tuba ba sai da ka gani, sai da ka ga wahala ta cin maka. To a duniya fa kenan, ina ta an koma wurin Allah subhanahu wataala an gama da wannan rayuwar ta duniya. Kaga Allah subhanahu wataala ba zai saurara ma waɗanda suka yi irin wannan aika aika din ba. Qala, sai Allah ta'ala ya ce musu to fadhuqul azaba, ku dandani azaba, bima kuntum takfurun, saboda kafircin da kuka yi. Saboda kun kafirce ma Allah subhanahu wataala, ba ku ba da gaskiya da shi ba. Allah ya kiyaye. Allah ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Allah ya ce waɗanda suka ƙaryata daga muwa Allah cewa akwai rana alkiyama za a gamu da Allah subhanahu wata'ala sun yi asara, sun tabi. Hatta idza ja'atuhum as-sa'atu, a lokacin da alkiyama din ta zo musu baghtatan fasa, qalu, sai suka ce ya hasratana, suka ce bakin cikin mu ya cika, mun cika taɓaɓɓu masu asara, alama farratna fiya, abusa sakacin da muka yi a cikin tashin alkiyama, ba mu shirya ba, mun yi sake, mun ɗauka ma babu wata alkiyama, kawai dai rudani ne. Kuma Allah ta'ala ya ce yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, suna ɗaukar zunuban su bayan su. Ala, Allah ya ce ku saurara, sa'a ma yazirun, abin da suke ɗauka yayi muni. Ai qad khaba wa khasira, abin da aya take nufi cewa lalle ya tabe kuma ya faɗi ƙasa, bai ci riba ba. Wa hurima alkhairu kullu, kuma an hana mai alheri dukkan shi gaba ɗaya, babu abin da ya samu. Shine ma'anan al-khusran, al-khaybatu wa hirmanul khair, ana mutum alheri kaf, babu alherin da mutum ya samu, baka ci riba ba. Domin ita wannan rayuwar da kake gani kasuwanci, rayuwa kasuwanci tsakaninmu da Allah mahaliccin.
Mun kulla kasuwanci akan Allah subhanahu wataala ya sayi kayan mu, ya sayi rayuwar mu, ya sayi dukiyoyin mu, ya sayi ƴaƴan mu, ya sayi komai namu. Mana duk mu sadaukar, duk mu shigar da waɗannan abubuwa wurin bauta ma Allah, wurin abin da Allah yake so, shi kuma Allah zai biya mu kuɗin biyan mu shine gidan aljanna. Duk lokacin da ka ji an ce an yi asara, to kasuwancin da aka yi ne ba a ci riba an haɗi. Man kazzaba bi liqa'illah, duk wanda ya karyata daga mu Allah, to shikenan ya tafi, bai ci riba ba cikin rayuwar shi. Fa aujaba lahu hadha takdhibu, wannan karyata wanda ya game da tashin alkiyama sai ta wajabta mashi al-ishtira'a ala al-muharramat, ƙarhin halin aikata abubuwan da Allah ta'ala ya hana aikata. Mutum ya ƙarhin hali, ba kunya ba tsoron Allah, ya aikata abin da Allah ya hana shi, ya karambani, ya hidda tsoro kawai. Zan yi tunanin ba abin da za a yi, ba abin da za a yi faruwa. Duk lokacin da kake sabon Allah kana nuna kenan ba abin da za a maka, kuma ba wanda ya sai maka wani abu. Waqtiraf al-mubiqat, sannan kuma wannan ƙaryatawan ta kai shi ga aikata ayyuka waɗanda za su hallaka shi, za su sanya cikin waɗanda za su hallaka ranar kiyama. Hatta idza ja'atuhum as-sa'atu, har lokacin da alkiyama ta zo musu, wa hum ala aqbah halin wa aswa'ihi, alhali su suna kan mafi munin hali, mafi tsananin munin hali. Ma'ana mutuwa alkiyama ba ta same su ba, suna cikin kyakkyawan hali, suna da imani da kyawawan ayyuka, ta tarzo su akan mugayen ayyuka waɗanda Allah ta'ala ya hana aikata su. Fa zaharu ghayatan nadam, saboda haka sai suka bayyana matukan nadama, sun yi nadama, sun yi da sun sani. Qalu ya hasratana ala ma farratna fiha, walakin hadha tahassur, walakin hadha tahassur dhaba waqtu, sai dai wannan wato nadama ce wanda lokacin ta ya wuce. A duniya ake nadama. Manzo Allah ya ce annadamu tauba, nadama tuba ne. Wa shuruɗu tawbatin nadamu ala ma fata. Daga cikin sharuɗan tuba akwai nadama, amma a nan duniya. Ka ce da ka sani da ba ka yi ba, ba Allah ka yafi mana, ba zan ƙara komawa ba, kai cikin zafin ba. Amma alkiyama ta zo, kaga ba a gyara. To ita alkiyama in ta zo ba istighfari. Ya mucin tashin alkiyama za ka samu natsuwa ma ka yi istighfari? Ha? Ya mutsi ne wanda mutum bai taba ganin irin shi. Na zalzala ta sa'ati shay'un azim. Ya mutsewa ce wanda duniya ba ta taba yin irin shi. Kai ƙasa fa gaba ɗaya ce za a girgiza ta, ba ƙasan wani yanki ba ne, ba ta Turai ko America ko ta Asiya ba, ko ta wani yanki. A ƙasar duniya ce gaba ɗaya Allah zai ce a girgiza. Kaf! Daga gabas zuwa yamma, daga kudu zuwa arewa, ko ina a girgiza. Kana samanta tana girgiza da kai. Yaya? Domin ɗaukar duk wasu, domin rayuwar ce taka ta zo ƙarshe. An gama. Yasa Allah ta'ala zai sa ta girgiza ko ina. Domin kowa ya hallaka, kowa ya faɗi ya mutu. Amfanin kowa ya riga ya kare. Amfanin komai da ke kan ƙasa ya riga ya kare. To ya za ka nadama? In ka yi nadama yaushe za ka gyara? A ina ne za ka gyara? Kaga babu lokacin gyara. Saura kamalan ya ce walakin hadha tahassurun dhahaba waqtuhu. Wannan wato nadama ce da bacin rai da tashin hankalin da lokacin shi ya riga ya wuce. Wa hum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim. Allah ya ce kuma alhali su suna ɗauke da zunubansu ga bayansu. Ala ku saurara, sa'a yayi muni ma yaziduna abin da suke ɗauka na zunubi. Fa inna wizrahum wizrun yusqiluhum, domin kayan da suke ɗauka na zunubi ga bayansu kaya ne waɗanda suke sa su ji nauyi suna ɗauke da su. Ba kaya ne ‘yan kaɗan ba, kuma dole sai mutum ya ɗauka, kuma ba a jiwa a huta. Wala ya ƙadiruna, ba su da iko ala takhallus minhu, akan kuɓuta da rabuwa da wannan kayan da za su ɗauka, babu wata hanya. Walihada khaludu fin nar, haka suka dawwama cikin wuta. Wastaqut ta'bida, kuma suka cancanci wato dawwama fi ghadabil jabbar, a cikin fushin Allah subhanahu wataala mai ƙarfi, mai karya kowa, wanda ya fi ƙarfin kowa, Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya, ita rayuwar duniya ba komai bace illa la'ibun, face wargi ne, walahun, kuma shagala ce. Walad darul akhiratu, kuma lalle gidan lahira, khairun, shine mafi alheri, lil ladina yattaqun, ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Afala taqilun? Allah ta'ala ce, shin ba ku da hankali? Malam ya ce hadihi haqiqatu dunya, wannan aya tana nuna mana wannan shine haƙiƙanin duniya. Wa haqiqatul akhirah, kuma wannan aya tana nuna mana haƙiƙanin lahira. Amma haqiqatul duniya, amma haƙiƙar duniyar da Allah ya bayyana mana cikin wannan aya, fa inna, ita duniya, la'ibun, wargi ne, walahun, kuma shagala ne. La'ibun fil abdan, wargi ne a cikin jiki. Muna gane ma'ana da Allah ya ce mal hayatud dunya illa la'ibun, asalin shi illa ka la'ibun, kamar wasa take. Ma'ana Allah ta'ala ya kamanta rayuwar duniya da wargi da yara ke yi. Aga wargi ba ya tabbata ko? Wargi ba ya dawama ko? To haka rayuwar duniya ba ta dawama. Babu wata wasa duk daɗinta da za a tsaya a yi ta yi tun da sayi a kai dare, a kwana ana yi, a ci gaba, gobe ma a yi ta yi. Yara in suka fara wasa suka ishe ka, bayan awa ɗaya za ka ji tsit, kuma abin duniya da ya ishe su. Za ga an koma an yi zanne, kowa na kallon kowa, an ga an mutu. To haka duniya ita ma take. Misalin take kamar wargin yare ne. Da an jima shi kenan, ka ce ina yaran nan da suka sha ma mutane kai. Ga can sun yi zanne su ma cikin inuwa suna hutawa. Ita ma duniya haka take. Walahun fil qulub, kuma rayuwar duniya shagalta ce ta zukata, shagali ne na zuciya. Kazan zuciya akwai shagaltuwa, akwai ɗaukan hankali gare ta. Wasu abubuwa na ɗaukan ma zuciya hankali, kaga ta shagalci da su, ta mance da wasu abubuwa wanda ya kamata ta yi, sai ta ji tana wasu abubuwa wanda ba su ya kamata a ce mai ita na yi ba. To haka rayuwar duniya take. Ma'ana shagaltuwa daga bauta Allah subhanahu wataala shine hakikanin duniya. Ka shagalta kamar ce da me ya kawo ka duniya, me ka zo yi duniya, menene hakikanin abin da Allah ya halicce ka saboda shi. Kawai sai mutum ya mance ita wasu abubuwa da ba su aka san shi ba, ba su ne waɗanda za su amfane shi in ya mutu ba, ba su ne za su amfane shi a kwanciyar kabarin shi ba, ba su za su amfane shi in Allah ya tada shi ranar alkiyama ba, su ne za su taimaka mai ya ta gidan aljanna ba. Amma kaga mutum hankalin shi ya ɗauko wurin su, su za a yi ta yin tunanin mutum ba ta yi a makaranta ya koyi addini, yin tunanin mutum ba ƙoƙarin wai ibadar da yake yi daidai yake yi ko cikin kuskure yake. Saboda me? Saboda waɗansu abubuwa sun ɗauke hankalin shi, yana cikin da tunaninsu. Ba ka rayuwar duniya take. Allah ya kiyaye. Wal qulubu laha waliha, zukata ga duniya waliha masu shagaltuwa ne. Wan nufusu laha ashiqa, rayuka ga rayuwar duniya masu tsananin santa ne. Soyayya cikakkiya. Domin san duniya shi ke sami, shi ke sa ka zama makaho, ka zama kurma.
Ba ka ganin komi sai santa, ba ka ganin komi sai santa, shine kawai. Ko abin da za a yi wanda zai bata ma maganar jin daɗin rayuwar duniya ba ka so shi. Amma duk abin da za a yi dan dai rayuwarka ta duniya ta ƙara jin daɗi, ka ƙara shagali game da ita, to kana so. Haka duniya take. Duniya ba komi ba ce wace wargi ne kuma wasa ce. Ya ka take. Kamar yadda Allah yake ta gaya mu wurare daban-daban. Allah ya ce ilamu annama alhayatu dunya. Ku sani cewa ita rayuwar duniya la'ibu, kamar wasa take. Walahun, kamar wargi take, kamar shagala take, wa zinatu, kuma kamar kwalliya take, kamar ado take. Ba wanda za a yi ado tun da sa'i a dare, sai adon na nan riƙe da shi. Da ka hito da ado awa ɗaya, awa biyu, awa uku, za ka ga ba kamar yadda ka hito ba ne. Za ka ga hannun rigar ka nan da ya yi tamo shi, ba yadda za ka, ko ba ka sallah, kamar sai ka zan kimi, sai ka zan motsa hannun kana wasu abubuwa. Za ka ga wato guga wandonka ta baya shi ma ta yi ka ɗan yi tamo shi, adon da zai rage ba. Za ka ga zufa. Haka rayuwar duniya take, kwalliya ce, ado ce. Bari dai adon mata da wanda dama dai liƙe-liƙe ne. Liƙa wannan, a liƙa wannan. Namu ma da ba liƙe-liƙe, kawai sawa ne muke. Abin da muke liƙa. Ya lalace bare nasu da ake lillikawa. Haka duniya take. Tafakhurun bainakum. Kuri ne, ni ma kuri kamar kuri, ma takama kai ma kai mai. Zan ki mu juna takama, mu zan ki mu juna alfari da duniya. In ka isa ka sayi irin wannan mota, har ya yake baya da kuɗi sai ta yi. In ba ka cikin masu abin sai ka ga waɗanda su alfaharin ya dame su. Ba ka sa ana haka ba. Ya kai ma wani labari cewa wannan so ya sai mota. Yana da kuɗin. Yana da kuɗin. Cikin jiji da kai zai wasu. Irin motar kai yake so ya sayi. Ko kuɗin. Sai dabaru ne ake ta yi ba. Haka duniya ta. Iyakar ta kenan. Wata kasur nuna wa mutane kana da yawan kuɗi, kana da yawan kaddarori, kana da yawan abubuwa. Al amwali wal aulad. Mutanen da alfahari suke da yawan diya. Ban sani ba na yanzu ko suna yi. Mutanen da suna kuri da yawan diya. Ya Allah ya ce ka masali ghaythin ajaba al-kuffara nabatu. Sai duniya da kake ganin ta kamar misalin ruwan sama ne da ya sauka. Tsirrai suka fito, ciyawu ga su nan, yabanya, masha Allah, ga ta nan, gwanin kyau. Ya burge manoma. Thumma yahiju. Sannan bayan manoma sun yi amfani da shi, sun cire kayan amfaninsu, in hatsi ne, in dawa ce, in wake ne, in gyaɗa ce ma dai an cire abin amfanin wanda saboda shi da ma aka yi shibka. Sa'annan shibka sai ta koma ta bushe. Tarahu musfarra. Sai ka ganta ta yi mi masara shar. Thumma yakunu hutama. Sannan ya koma karmami. Abinda kake ta faɗa kan dabbobi su ce yanzu kuma dabbobin za a ɗauka a ba. Nan ba abin da za ka yi da shi. Wanin shi a ba dabbobin. Amfanin shi a ajiye a sayi a ba dabbobi shi kenan kawai. To duniya haka take ba.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء اختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. الدنيا أم مثال ruwan sama ne. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا ما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. الدنيا هكذا. والهموم فيها متعلقة. Sa'annan kuma duniya ita damuwa a cikinta yana nan tabbatacce, yana riƙe da ita. Bakin ciki a cikin duniya dole sai an yi shi, kowane ne kai. Ko kai kowa samunta sai kai bakin ciki. Domin duk da kai kowa samunta, kai kowa ita, to baka ki ba duk wata haraka a cikin kake. To yayin da kake jiran kowace haraka a ce kai, sai ka ji an ce wani ke yin ta, an ba wani ita. Kuma wannan ko da zai shekara nawa yana samun irin ta bai cin maka, amma kuma sai kai ta damuwa. Ta duniya haka take. Wal ishtighalu biha, shagaltuwa da duniya, kalaibis subyan, kamar wargin yara ne, kamar wasan yara. Haka duniya take. Wannan shine hakikanin duniya, ba komai bace ba ce wargi ce. Wasa ce. Inda ka san wasa, wasar da za a za ta awa 1.5 ta ƙwallo, to haka take. Ko kokowa da za a yi ta sati guda kenan. Ko wasu wasanni da za a yi waɗanda Allah ya hana na kaɗe-kaɗe da a zo a yi, da an ɗauki lokaci sai ka iske ba kowa, an wace. Haka duniya take. Wa amma al-akhirah, amma ita lahira, fa inna khairun, ita ce mafi alheri, lilladhina yattaquna, ga waɗanda suke bin dokan Allah subhanahu wataala, fi zatiha, a cikin ita kanta duniya din, wa sifatiha, da kuma siffofinta, wa baqa'iha, da wanzuwarta, wa dawamiha, da dawamarta. Ita lahira haka take. Ita tafi alheri ita da kanta, ita tafi alheri cikin siffofinta da dawamarta da kuma mi wanzuwarta, duk ta fi alheri daga duniya. Zatin lahira bai karewa, siffofin lahira ma tabbatattu ne, ba irin na duniya ba ne. Haka tsayawarta da dawamarta. Wa fiya, a cikin lahira, ma tashtahihi al-anfus, akwai abin da rayuka suke sha'awa duka, dukkan abin da rayuka suke marmarin shi akwai shi lahira. Abin da ka sani mutum na so akwai. Lahum fiya ma yasha'una khalidin, suna da duk abin da suka so a cikin aljanna, suna masu dawwama. Lahum ma yasha'una fiha, duk abin da suke so ya tabbata gare su, yan aljanna. Da kuma duniya ba komai ne zaka samu a ciki ba. Duniya ana mutuwa, lahira ba a mutuwa. Gani daga cikin abubuwan da ɗan adam ke son, yana son ya ta rayuwa kai ya mutu, yana son ya ta rayuwa kai ya tsufa. Ta duniya ba ka samun haka, sai ta nema ƙoƙari, amma ba za ka samu. Kai ta kwaskwari ma, kai ta dabara kada ya ka tsufa, sai ka tsufa ba yadda za ka. Wa taladdul a'yun, kuma cikin lahira akwai abin da ido ke so ya gani ya ji daɗi, daɗin idanu, inda za ka yi ta kallo kana jin daɗi ga nan. Duniya kawai ba haka nan ba ne, ba kowa ke samun dukkan abin da yake so ya kalla ya ji daɗi ba. Ko ba haka ba, in wani ya samu hali wani bai samu. Wata miyar Bahaushe yake sai dai a makwabta.
Wani abin sai dai ka gani wurin wani, kuma kana cikin kallo sai ce ba ni. Ko kuma kana cikin gidan kana dan kallo a ce ta so mai ta. In ka shiga gidan wani baka ga ba a zanna kawai, kai ta shagali, kai ta kallon abubuwa. Amma ita lahira kowa yana da wannan dama. Duk wanda ya samu aljanna to yana da damar, yana da damar dawwama a cikinta, kuma yana da damar ya ci gaba da jin daɗi da more ma duk wani abu da ya samu cikinta. Allah ya kai mu aljanna. Min na'imil qulubi, na ainihin nema zukata. Zukata suna cikin nema, suna cikin kwanciyar hankali, domin babu abin da ke bata musu rai, babu wani takaici ko damuwa. Wanda ai kaga duniya abin da kake so kenan, ka ji ka kawai kullun cikin farin rai, kullun cikin farin ciki, kullun ba abin da ke damun ka, kullun sai dai ta kawo maka labarai masu daɗi. Ba abin da kowa ke so ba ne. To duniya ba zai samu ba. Wal arwah, da kuma rayuka, yadda rayuka za su ni'imtu su ji daɗi, wannan sai aljanna. Wa kathrati surur, da yawan murna, da yawan farin ciki, da yawan annashawa, da ina ake samu? A gidan aljanna. Wal afrah, da kuma abubuwa na murna, abubuwa waɗanda za su saka cikin murna da farin ciki. Walakin na sai dai ita fa lahira ɗin da ake magana, laysat li kulli ahadin, ba ta kowa bace, ba kowa ne zai samun ta ba. Wa inna ma hiya lil muttaqina, ita lahira gidan aljanna ta masu tsoron Allah ce su kadai. Su waye masu tsoron Allah? Alladhina yaf'aluna awamir Allah, waɗanda suke aikata umarnin Allah, wa yatrukuna nawahiyahu, waɗanda kuma suke barin hanin Allah, wa zawajirahu, kuma suke barin abubuwan da Allah ya yi tsawa akan aikata su. Kai suke samun aljanna. Mai yanda Allah subhanahu wataala wurare da yawa yake gaya mana. Allah ta'ala ya ce inna lil muttaqina mafaza, lalle masu tsoron Allah sun rabauta da gidan aljanna. Su wane ne Allah ce masu tsoron Allah? Su kare ke samun aljanna. Hada'iqa wa anaba wa kawa'iba atraba wa kasan diyaqa la yasma'una fiha lagwan wa la kidhaba jazaa'an min rabbika ata'an hisaba. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman la yamlikuna minhu khitaba. Waɗannan su kadai suke samun aljanna, masu tsoron Allah. Gaba gaba Allah ya ce innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Lalle masu tsoron Allah suna cikin inuwoyi kuma suna cikin idanun ruwa. Muna ganewa ko? Masu tsoron Allah, Allah ya ce. Allah yake ba gidan aljanna. Kuma gaba Allah ya ce inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Lalle masu tsoron Allah suna da aljannan nema a wurin Allah mahaliccinsu. Ke kaga masu tsoron Allah su ke samun gidan aljanna. Aljanna ta mai rabo ce, waye mai rabo? Mai tsoron Allah subhanahu wataala. Allah ya ce tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Waccan aljannan muna ganar da ita ne ga bayin waɗanda suka zamanto masu tsoron Allah, masu biyayya ga dokan Allah, waɗanda suke aikata abin da Allah ya ce su yi, suke barin abin da Allah ya ce su bari. Tsoron Allah shine yi na yi bari na bari kawai. Kamar yadda uwaye suke ma ‘ya'yansu mata nasiha ko man masa aure, shi zaman aure ba komai ba ne, yi na yi bari na bari. To shine tsoron Allah. Makaga Allah ta'ala wurare da yawa ya ba mu umarni mu ji tsoron shi. Wurare da yawa Ya ce mu kiyaye dokar shi, mu yi abin da ya ce mu yi, mu bar abin da ya hana. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron shi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah mahaliccinku. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wadda ta yi daidai. Wayannan ayoyi guda uku duk juma'a manzo Allah da su yake huɗuba. Su ne muqaddimar huɗuba manzo Allah. Yana tuna kowace juma'a sai ya tunatar da mutane su ji tsoron Allah, su gudu kan Allah subhanahu wataala. Kuma ga yanan wurare, wattaqullaha la'allakum tuflihun, wattaqullaha la'allakum turhamun, wattaqu rabbakum. Ga yanan wurare da yawa. Kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana fa'ida da alkhairi da alfanun da za mu samu sakamakon biyayya ga dokan Allah, sakamakon kasancewa mu masu tsoron Allah. Allah ta'ala ce, walau anna Ahlul kitabi amanu wattaqu lakaffarna anhum sayyi'ati wala adkhalnahum jannatin na'im. Da ce ma abuta littafi sun ji tsoron Allah kuma suka ba da gaskiya ga Allah, Allah ya ce da mun karkare mazunubansu kuma da mun sanya su gidan aljanna mai nema. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Da ce mutanen garuruwa, birane da ƙauyuka, mutane waɗanda suke zaune a garuruwa da birane da ƙauyuka za su ji tsoron Allah su ba da gaskiya ga Allah. Allah ya ce da mun buɗe musu albarkun sama da ƙasa. Sai dai mutane ba su jin tsoron Allah, yasa suke shan wahala. Fa akhadnahu, Allah ya ce sai muka kama su bima kanu yaksibun, saboda mugun aikin da suke aikata. Kuma Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum, wallahu dhul fadlil azim. Ya ku waɗanda suka yi bani, in kuka ji tsoron Allah, to Allah zai sanya muku mararraba, kuma Allah zai karkare muku zunubanku ya gafarta muku su. Domin Allah subhanahu wataala ma'abucin falala ne, Allah subhanahu wataala falalar shi mai girma ce. Ƙarshen tika tika tik, Allah ya ce wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda yayi biyayya ga dokan Allah, ga dokan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi abin da Allah ya ce ya bar abin da Allah ya ce ya bari, Allah ya ce Allah zai sanya mashi mafita, kuma Allah zai bashi arziki ta inda bai tunani. In ka ji tsoron Allah, sai Allah subhanahu wataala ya baka arziki ba ta kasuwarka ba, ta aikinka ba. In ka kiyaye doka Allah cikin kasuwancinka, kaɗan kake samu, sai ka haƙura, ba ka ƙarya, ba ka ba baki ne wurin kasuwarka, ba ka zalunci. Kana haƙura da biyayya ga Allah cikin kasuwancinka, sai ka ga Allah ta'ala yana kawo ma wata mahita. Kana can kana kada ran kada han, kullum abin da za a ci da gida ke samun shi, sai ka ga kana ta wala ƙasa kake zuwa kana kasuwarka, daga wani abokinka ko wani ɗan uwanka ko wani wanda ya san ka ya aiko ma sabon abin hawa, ya ce ga yanar ka zan yi kyauta, ba sai ka ga ba sai ka taɓa jarinka ba. Ka yi biyayya ga Allah, Allah ya saka maka. Ce ga yanar ka zan yi amfani da shi kawai. Inda in kuɗi za ka sawa ka sai ka kashe wajen jaka 500 ka sai irin wannan. Ya baka shi kyauta. Saboda me? Saboda ka yi biyayya ga dokar Allah. In kai ma'aikaci ne, ba kai za a yi lamundana ba, ba kai za a cuci ƙasa a haɗa baki da kai ba, a zalunci dukiyar ƙasa ba, a ɓata ta ba. Ba ruwanka duk wani rashin gaskiya ba ka ce. Ka tsaya da gaskiya za ka aiki. Mutane na ta walwala suna sakin hanya. Duk ga sanan suna ta shagali kai wa ruwanka. Sai ka yarda da albashin nan naka da wata cuwa-cuwa ba ruwanka da ita. Sai ga Allah subhanahu wataala ya baka abin da bai ba su. Sai ga Allah ta'ala Ya sa an gusa ka daga wannan wurin an kai ka, ba ma an raba ka da ma'aikatar tasu, an kai ka can wani wuri wanda nan 200 ake baka duk wata. Allah ya kai ka inda za a baka miliyan 1. Sakamakon biyayya ka daga doka Allah, Allah ta'ala ya sa an raba maka albashin ka har sau biyar. Kuma ka bar haya. Gidan da za ka zannawa kyauta ne, wutar shi kyauta, ruwa kyauta, wannan albashin ka ne. Duk wani haushi da kake ji na wani nama da wasu kaya masu kyawu, kaga ka samu dama. Kuma ka yi shi a cikin hanya ta halaliya, ba haramiya ba. Ka san da adam yana da haushin abubuwa, wuri da yake yi saboda inda Allah ya hana sai ya hakura. Tunda da hakurin sutura, takalma, abinci kala-kala, duk kana da yawa. Kana da haushin su. Ka zo ka kwanta cikin daki, fanka ce. Kana yi kana ɗan karkata, wai iskan ina yake ba da. A gani kana da haushin rabuwa da irin wannan rayuwa, amma ka yi haƙuri. Wahalar da Allah ta'ala zai kawo ma AC. Haka ji ana kana cewa a kashe yayi yawa. Iska ta ko ina bugo ka yake. Ka sa kayanka na kwana, kana ga iskan nan yayi yawa, sai ka sa kaya irin na ita gari. Kwanta ka ji daɗi saboda sanyi yayi yawa. Akwai abubuwa da yawa suna nan. Kana da haushin wani tsire, wani wanda akwai inda ake yin shi mai kyau. Kullum ka wuce sai dai ka harare shi ka wuce ba. To ka ji tsoron Allah. Akwai ranar duk more wannan tun duniya Allah subhanahu wataala yarzuqu min haythu la yahtasib. Amfanin tsoron Allah kenan tun duniya. Ranar lahira kuma Allah zai baka gidan aljanna. Saboda ka aljanna ta masu tsoron Allah ce su kadai. Allah sanya mu a cikin su. Allah ya ce afala taqilun, ay afala yakunu lahum uqulun, shin hankula ba su kasance a gare ku ba? Biya tudrikuna, waɗanda da su za ku gane gaskiya? Ai ayyad daraini haqqu bil ithar, ku gane cewa cikin gidajen guda biyu na duniya da na lahira wane ne yafi dacewa mutum ya ɗauka? Allah dai ya zargi mutane ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ku dai mutane kuna fifita rayuwar duniya akan ta lahira, wal akhiratu khairun wa abqa, alhali lahira ita ce mafi alheri kuma ita ce mafi wanzuwa daga duniya. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce walal akhiratu khairul laka min al-ula, lalle rayuwar lahira ita ce mafi alheri a gare ka ya ma'aikin Allah, a gare ka ya masoyin ma'aikin Allah, a gare ka ya mai imani da ma'aikin Allah. Ta fi alheri daga rayuwa ta farko ta duniya. Mun ita ta farko karewa take, ta ƙarshe kuma ba ta kare. Saboda in dai kana da hankali zaka ɗauki rayuwar da ta fi dacewa da kai, ta duniyar da ke karewa ko ta lahira wadda ba ta karewa. Duniyar nan da muke gani fa laysa hadhihi dunya bi shay, wannan duniyar ba komai bace. Tasu'uka hikmatan wa tusirru waqatan, wani lokaci ta bata maka rai, wani lokaci ta faranta maka rai. Wa ghayatuha idza fakkarta fiha, matuƙar dai duniya in kai cikakken tunani game da ita, ka fai'ika, kamar inuwarka take, au ka hulmika, ko kuma kamar mafarkinka take, in halumta, in kai mafarki, ka duniya take ba ta wuce haka nan ba. To da haka in dai kana da hankali, hankalinka zai zaɓan ma wace rayuwar tafi dacewa da kai, ta duniya ko ta lahira. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadhibunak walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah subhanahu wataala ya ce qad na'lamu, ay qad na'lamu anna alladhi yaqulu al-mukaththibuna fika, abin da masu karyatawa suke bari a cikinka, yuhzinuka, yana bata maka rai, wa yasu'uka, kuma yana wato munana maka ranka, yana sa ka shiga cikin mummunan yanayi. Kamar kai Wanda kake as-sadiqul amin kuma a same ka ana ce ma makaryaci, akwai damuwa. Walam na amurka, alali ba mu umarce ka ba, bima amarnaka bihi min as-sabr, da abin da muka umarce ka da shi na haƙuri, illa li tahsula laka al-manazil al-aliya, sai saboda darajoji madaukaka su tabbata gare ka, wal ahwalul ghaliya, da kuma halaye waɗanda suke masu tsada, ba kowa ke samun su ba, su tabbata gare ka. Wala tadhunna, kada ka taba tsammanin, anna qawluhu, maganar su da suke yi, sadirun an ishtibahin fi amrika, ya hito ne daga rikicewa game da lamarin ka, al'amarin ka ya zama shubha gare su, a'a, wa shakkin fika, ko kuma kokonto a cikin al'amarin ka. Ba wai suna karyata ka ne dan haka nan ba. Fa innahum la yukadzibunaka, ba kai suke karyatawa ba, li'annahum, saboda su, ya'rifuna sidqaka, sun san gaskiyarka. Kafirai sun san manzo Allah mai gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam. Wa madkhalaka, kuma sun san wurin shigarka, inda kake shiga sun sani, sun san baka shiga wurin banza. Wa makhrajaka, kuma sun san wurin fitarka, inda in ka hito daga gida kake tafiya sun sani wurin ƙwarai kake tafiya. Wa jami'a ahwalika, kuma sun san dukkanin halayenka gaba ɗaya. Hatta innahum kanu yusammunahu qabla al-ba'thati al-amin, har ma sun kasance suna kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mai rikon amana kafin Allah ya aiko shi. Amma lokacin da ya zo musu da abin da ya zo musu, sai suka ce mi? Suka ce makaryaci ne. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah subhanahu wataala ce sai dai azzalimai suna kin yarda da jayayya da ayoyin Allah subhanahu wataala. Ai fa inna takdhibahum, lalle karyata wasu, li ayatin lahi, ga ayoyin Allah, allati ja'ala Allahu ala yadayka, wayanda Allah subhanahu wataala ya sanya su ga hannunka, su ne suke karyatawa. Amma alqur'anin da ka zo musu shi ne ba su yarda, amma kai sun san lalle kai mai gaskiya ne. Amma abin da kake gaya musu su bari na bauta ma gumaka shine ba su yarda da shi ba. Abin da kake gaya musu na ainihin kamewa daga sabon Allah da aikata aikin asha shine kai ba su yarda da shi ba. Amma sun san ka kai kowane ne, sun san a Makka ba taɓa yi irin ka ba, kuma a yanzu ma babu irin ka a wurin riƙon amana da gaskiya da kyawawan halaye. Wa innaka la ala khuluqin azim. Sun san lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai kana akan dabi'a babba. Saboda haka kenan kafirai, Allah ta'ala ya nuna ba da manzo Allah suke ba, amma suna yaki da abin da ya zo da shi, suna karyatawa. Saboda haka ko manzo Allah ya tambaye su cewa suke, baka taɓa min karya ba, ba mu taɓa ganin karya tare da kai ba, ba mu taɓa ganin wani mugun hali tare da kai ba, amma abin da kake gaya mana shine ba mu yarda cewa saƙon Allah ba ne. Allah ya samu dace. Saboda haka kaman Allah subhanahu wataala yana ba manzo Allah haƙuri ne cikin wannan aya. Ya yi haƙuri da irin mu'amalar da kafirai suke da shi, irin da karyata shi da suke yi. Kamar yadda Allah ya ce la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin la'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Ta rayuwa za ka halakar da ranka ya ma'aikin Allah akan gurabunsu saboda ba su imani da wannan abin da ka zo musu da shi ba. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Tana yiwa za ka halakar da kanka saboda ba su ba da gaskiya ba. Shine Allah ta'ala yake lallashin zuciya annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka yi haƙuri, lamarin haka yake, haka aka yi ma kowane annabi. Wala qad kuzzibat rusulun min qablika, lalle an karyata manzanni gabaninka, fa sabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri a bisa karyatawar da aka yi musu. Wa uzu, kuma an cutar da su, hatta atahu nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. To fasbir kama sabar, ka yi haƙuri kamar yadda manzanni suka yi haƙuri. Tazfar, in kai haka za ka rabauta, kama zafaru, kamar yadda suka rabauta. Ana za ka ci nasara kamar yadda su ma suka ci nasara. Domin wal aqibatu lil muttaqin. Wala mubaddila li kalimatillah, Babu mai musanyawa ga maganganun Allah subhanahu wataala. Ma'ana yadda Allah ya ma annaba alƙawari cewa su ne sama, kafirai ne ƙasa. Su ne masu cin nasara, kafirai su ne masu samun cikas. Wannan alƙawari yana nan yadda yake. Babu wanda ya saita da wannan alƙawari. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Allah ya ce lalle mu sai mun taimaki manzanninmu da annabawanmu da waɗanda suka ba da gaskiya da su a nan duniya da kuma ranar da shaidu za su yi tsaye gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙawari ne na Allah, Allah ba zai tada wannan alƙawari. Annabawa da manzanni da duk wanda ya bi su da kyautatawa, ya bi su da biyayya da ƙauna da soyayya da aiki da dokar da suka zo da ita daga Allah, to shine mai cin nasara a rayuwa. Wannan abin yana ne yadda yake, Allah ba zai farwala shi ba. Idan ka ga mabiyan annabawa da manzanni suna shan wahala, suna kaskanta, suna wulaƙanta, to da walakin gora cikin miya. Allah ta'ala baya aikin shi haka nan babu wani mabari. Tana yiwa addinin gabaki ne amma aiki babu shi. Ko ba haka ba? Al'adunmu na addini waɗanda addini ya koyar da musu ba mai, amma al'adu na rayuwa kullum sai shigowa muke da su a cikin rayuwarmu. To ta ina ne za mu samun ɗaukaka a kan makiyanmu? Abin da suke wurin sabgogin muna yi. Malamai ba su isa su gaya wa mutane su yi biyayya ga dokan Allah ba a cikin al'amuransu na addini. To yaya ne Allah zai ba ku cin nasara? Malamai in sun yi ma sai a ce to haka ne. In an zo sai ka ga da malam ɗin ma za a kira a yi wata al'ada. Shi malam shi ya ce ka a yi, amma kuma da shi za a ce malam abin nan ne ya tashi ha amince da magana da yi. To in ba a saurara ma malamai, ba a biyayya gare su, to dole a samu matsala a cikin rayuwa. Kamar yadda aka ki saurara ma annabawa da manzanni aka samu matsala ko? To su ma malamai magada annabawa ne. Suna faɗin saƙon da annaba suka gaya ma mutanensu. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah ya ce wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Lalle daga cikin labarin manzanni wani abu ya zo maka. Ma bihi yuthbitu fu'adaka, abin da da shi ne zai tabbatar da zuciyarka, wa yatma'innu bihi qalbuka, zuciyarka kuma za ta samu natsuwa da shi. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ya kira sallah. Ya Allah ta'ala ya ce wa in kana kabura alayka i'raduhum, wa in kana in ya kasance kabura alayka yayi girma akan ka i'raduhum bijirewarsu, kawo da kansu, ay shaqqa alayka yayi tsanani a gare ka, min hirsika alaihim na kwadayinka a kansu, wa mahabbatika li imanihim da kuma soyayyarka ga imaninsu, fabdul wus'aka lidhalika, ka ba da kokarinka a cikin wannan. Walaysa fi maqdurika, amma baka sani ba cikin ikon ka ba ne wannan. Ba ikon ka ba ne ka shirya da su ba, ba ikon ka ne ka juya su daga kafirai zuwa masu imani ba. An tahdiya man lam yuridillahu hidayatahu, a ce ka shiryar da wanda Allah ta'ala bai so ya shiryar da shi ba, ba za ka iya ba. Domin laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar da su ba a gare ka ba ne, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka shiryar da wanda ka so ka shiryar, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda yake so ya shiryar da shi. Muna ganewa ko? Saboda haka kenan ba ka iya da abin da za ka yi domin ka tabo ka tsamo wani mutum daga bata zuwa shari'a ba za ka iya. Ka rabo shi da bid'a zuwa ga sunna ba za ka iya. Ka rabo shi da kafirci zuwa imani ba ka sai in Allah ya kama maka. Fa in istata'ta, in ka samu iko an tabtaghiya, wato ka nemi nafaqan fil ard, hanya a cikin ƙasa, shine nafaq, hanyar ƙasa. Ba mu da ita ne ko? Ba mu da hanyoyin ƙasa ba.
Hanya cikin ƙasa, kaga ka rabu da ƙasa, ka shiga cikin ƙasa, ka rabu da sama, kana ta tafiya mai nisa. Har wannan dan mai shanjar din ba, wanda daga nan zuwa can haka ya a can kawai sai dai kaga mutum ya lime cikin ƙasa ya tafi dare da awoyi bai hita ba. Ya ke ce ma nafaku. Daga na ka ɗauko kalmar munafici, domin mutum ya shiga ya koyi ba mai ganin shi. Shi ma munafi ya kai ke koyi kafirci, ba mai ganin shi sai Allah. Muna ganewa ku? Fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan, idan ka samu ikon ka nemo hanya a ƙasa, aw sullaman fi sama'i, ko ka nemi tsani, shine sullam, kwaranga da larabci sunanta sullamu. A riƙe zan ki riƙe larabci sullamu, ka ce mana ka kai mai kwamar sullamun nan.
Gaskiya ne.
Me sullama? Ya ce mafi bi sullam ce kuranga, tsani. Sullaman fi sama'i fatatiyahum bi aya, sai ka zo musu da wata alama da wata mu'jiza in kana iyawa, ai faf'al zalika, ka aikata wannan. Fa innahu, domin shi, la yufiduhum shay'an, ko haka kai ma kawai kai kasa su ga kai kasa, ka nemo masa wata hanya a kasa, ga ta nan suna shiga ta hanyar mu'jiza, ko kuma sama ga kanan ka aza faranga kawai, ka aza tsari, kana ta tafiya sama. Ko da ka yi haka, fa innahu la yufiduhum shay'an, wannan bai amfanin su da komi. Wa hadha qat'un li tama'ihi, wannan yankewa ne ga tsammanin Annabi sallallahu alaihi wasallam fi hidayati, a cikin shirye shi, ashbaha haula'i almu'anidina, ire-iren waɗancan masu taurin komi za a musu. Wa in yarau kullu ayatin la yu'minu biha, ko su kowace alama suka gani za su ba da gaskiya da ita ba. Wa in yarau ayatan yuridu kai min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha hum anha mu'ridun, suna ta ganin alamomi ga su nan cikin ƙasa suna wucewa, amma ba za su ba da gaskiya da su ba, suna kau da kai daga barin su. Walau sha Allah, da dai Allah ta'ala ya ga dama, la jama'a malal huda, da Allah subhanahu wataala ya tara su akan shari'a. Walakin na hikmatahu, sai dai hikima Allah subhanahu wataala, iqtadat, ta hukunta, annahum yabqauna ala dhalal, cewa haka za su wanzuwa su tsaya akan fata. Mutanen da manzo Allah bai shirye da su ba, sai shirye da su. Fala takunanna min al-jahilin, kada ka zamanto daga cikin mutane waɗanda suke jahilai, alladhina la ya'rifuna haqa'iq al-umur, waɗanda ba su san keke da keken al'amurra ba. Wala yunzilunaha ala manaziliha, kuma ba su aje waɗannan al'amuran wuraren aje su. To kaka zamanto daga cikin su. Allah ya tsawaci Annabi sallallahu alaihi wasallama da kai ya zamanto daga cikin mai jahilai, kakka zama daga cikin waɗanda ba su da sani, ba su da karatu. Tsawa aka yi wa manzala sallallahu alaihi wasallam, amma da mu ake ma wannan tsawa cewa kada mu yarda mu zamanto daga cikin jahilai. Tashi mu ta neman ilimi, tashi mu ta neman sani. Sani babu kamar shi, ba a rayuwa sai da sani. Duniya ba ta ci gaba sai da sani, haka addini ba ya ci gaba sai da sani, sai da ilimi. Wanda kaga duniyar nan da muke rayuwa, ilimi ne yake tafiya da ita. In ba dan ilimi ba da zana na ana ta wahala. Kana ga ilimi ne ga yanan komi ya zo gidan sauƙi, komi ya zo kusa, duk wani abu mai wahala ya zama mai sauƙi. Wa ya taɓa tunanin irin wannan rayuwa za ta yi? A ce wani na ya mai, kai kana nan Maradi, ku turo ma kuɗi ta waya kuma su zo. Ta iska ne za a tura ma kuma su zo, kuma ka je ka ɗauko kuɗin, ilga ga su kuɗin ne ga su, ba asiri ba ne.
Haka ne.
Ba taɓa tunanin za a yi wannan rayuwa. Kawai lamba za ka ba da a tura ma, ko a turo ma ga wayarka, ko a turo ma kuɗin ka je ka cire wani, ko a turo ma ta banki ka je gashi ka bari a baka kuɗin. Da dole sai dai a tura kuɗin zahirin su ga su. Kana so ka tura mutum kuɗi a Gadas ko Arlit ko ina ne, dole sai dai ka zuwa cikin ambulan. Ba.
Babu wata hanya sai wannan. Kuma kayan ya samu labari da daɗe. Sai dai yan sun je ta hanyar gidan aika saƙonni su za su zuwa su nemo ka. Amma yanzu sai a yi abu rihin asiri cikin ɗakin ka, sai ka ɗauko waya. Yawwa, kana da kwanta ɗinka na amana ta ko mai nita, kawai sai ka tura mutum. Ba wanda ya sani. Kuma kamar mai saji ma ta rubutu, ba sai ka ce mai ga kuɗi na tura ma ba, shi ma ya maido ma. Da a yi abin cikin sirri ba wanda ya sani. To da jahilci aka zanna da an yi wannan. Ko haka addinin musulunci shi ma, da ta kaga rayuwar duniya ba ta tafiya sai da ilimi na zamani, to shi ma addinin musulunci ba a tafiya da shi. A yi sallah, a yi tsarki, a yi alwala, a yi azumi, a yi zakka, a yi hajji, a yi umra, a kyautata ma iyali, a kyautata ma iyaye, a yi kyakkyawan zamantakewa, a yi gaskiya wurin ciniki, a yi gaskiya wurin saye da saidawa. Dole sai da ilimi. Ba abin da ke tafiya da rayuwa sai ilimi. Shi ke sa rayuwa ta yi daɗi, rayuwa ta yi sauƙi. Jahilci shiga uku ake yin ana da shi. Allah ya raba mu da shi. Da haka Allah subhanahu wataala ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam kasancewa daga cikin fala takunanna minal jahilin, kakka zama to daga cikin jahilai. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa sani, ya fi kowa ilimi. Kuma Allah subhanahu wataala yana man faɗa ne ta hanyar shi. Kar ku yarda ku zamanto jahilai, ku yarda ku zamanto marasa sani. Addinin ku sauƙi ke gare shi, addinin ku baya da wahala. Ko ba haka ba? Addinin mu sauƙi gare. Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe mu kowa shi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Mun sauƙaƙe alqur'ani domin zikirin Allah subhanahu wataala da tunatarwa. Allah ya ce akwai wanda za ya tuna wa din? Babu wahala cikin me? Babu wahala cikin karatun alqur'ani. Bai na'ura ma ta zo kuka iya ta, bare karatun alqur'ani. Na'ura ta zo babu ita ta shigo muka iya ta. Me yasa? Saboda rayuwar mu ce ta yau da gobe. Shi ma addinin ba rayuwar ba ne yau da gobe. Kullun sai mun yi shi. Kullun dokokin da Allah ya dora mana daga hitowar rana zuwa faɗuwar su zuwa baccin mu nawa ne? Ba suna da yawa, kuma duk muna kamanta. To haka ita ma na'urar ɗin nan da can babu ita, shekara 40 ba mu da ita. Babu labarinta. In muna kallon fina-finai na Turawa ko na mutanen China, in muka ga waya ga ta da ɗan abin nan ɗinta, da ɗan area ta ya karama, ana magana sai mu ci wannan kawai shiri ne, ƙarya ce kawai. Wannan dai ta igiya wanda muka sani irin ta telefon ta gargajiya, wannan saboda muna ganin ga waya nan ga komai. Amma wancan sai mu ta cewa kawai da cikin ƙarya fim ne kawai. To sai ga abin ya yana zuwa kuma muka iya. Mu sa lamba, mu nemo lamba mu kira. A ba mu lambar mutum mu lallata lamba 1 95 kaza kaza duk mu rubuta ko mu kira. Tun ba mu iya ba ana gwada mu muka iya. Da aka yi mu sauƙi. Alhali kuma har yanzu ba mu iya karatun addinin mu ba. Muna nan mai shafawa ta zo. Mai shafa wannan taktil ɗin nan ta shigo wajen abin nan 2011 zuwa 12 ko? Ni da na barbara da ma babu ita. Na ta yi Saudiya aikin hajji, da na dawo sai na iske waya. Ni na rasa yadda ma zanen wani ne. Ba ita na bari ba. Daga in je in dawo wata ɗaya da kwana 40 haka da wuce. Kawai na zo na iske ta ɗan shigo, kuma na iske ta gidana ma. Sai da 'yan gidana suka gwada mana yadda ake. Kaga ita ma dan da aka iya aka koye ta. Wannan ma ya sauƙi kayan mutum ɗan adam, ballantana na Allah wanda Allah ya yi ga domin shi. Saboda haka mu tashi tsaye. Tashi tsaye tun da Allah ya wadata mu da malamai kuma ya sauƙaƙa mana addinin nan, wallahi kan mu yarda Allah ya tambaye mu mu ce ba mu iya. Ba mu da uzuri wurin Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Wannan muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana, ya sa mu gyara. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka rufa mana asiri. Ka raba mu da zaman banza da zaman kashe.
Amin.
Ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu ci maka mai albarka. Allah ka mana ƙarshen duk wata wahala da muke fama da ita.
Waɗannan mata guda biyu da muke ta musu bara addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi musu duk wahalar da ke tare da su. Wannan bayan Allah da muka yi bara addu'a cewa yau da sai za a yi mata aiki sakamakon jini da yake daukewa, to yanzu dai ba a yi aikin ba, amma dai tana tsammani ta ce cikin daren nan a yi aiki. Har yanzu ƙarin jini ne ake ta mata. Allah subhanahu wataala ya yi, Allah ya sa ya aikin lafiya. Ɗayan kuma matsala ce da ita da zamantakewa ta da mijinta. Kuma dai tana ƙarin bara addu'a wurin al'ummar musulmi, Allah ya gyara musu al'amuransu. Wanda ya bata musu rayuwar nan Allah ya shirya shi. In kuma ya shirya Allah mai da mai shirin shi. Allah ya kawo ƙarshen wannan sharri nashi da wannan bala'i nashi. Kuma Allah ta'ala ya mai da musu rayuwa irin ta zamantakewa ta ƙauna ta soyayya tsakaninsu. Allah ta'ala ya raba mu da duk wata wahala karama ko babba. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Ko bayan Allah da yawa da suke kwance ba su da lafiya a garin nan da sauran garuruwa duka, muna fatan Allah ya ba su lafiya. Ko bayan Allah da suke baran addu'a daga nesa suna sauraron mu suna kallon mu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi kuma ya biya musu bukatun su. Marigayen mu Allah ka jikan su da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka hada mu da su gida aljanna, Allah ka sa mu kare da duniya lafiya, Allah ka sa alkhairi da albarka a cikin rayuwar mu, Allah ka kara mana haɗin kai, raba mu da rabuwar kai, Allah subhanahu wataala ka kore mana shaidanun mutane da aljanu a cikin rayuwar mu. Allah ka ba mu daman iko da riƙo da addinin ka ya Allah. Allah ka bi roƙon mu ka amsa mana ya Allah. Za mu dace da alkhairin duniya da lahira. Allah ka hada mana kai ka raba mu da rabuwar kai ya Allah. Allah ka kara mana ƙarfi ya Allah. Allah ka kara mana tausayi ya Allah. Allah ka kara mana haɗin kai tsakanin mu ya Allah. Ka ba ƙasashen mu zaman lafiya da kwanciyar hankali ya Allah. Waɗanda suke tada mana hankali Allah ka shirya da su, in ba su shiryawa kuma Allah ka kare mana sharrin su. Matasan mu Allah ka shirya da su, samarin su da ƴan matan su ya Allah, ƙananan su da manyan su ya Allah. Allah ka hada su da tarbiyya ya Allah. Allah ka za su zamanto shiryayyu manyan gobe na ƙwarai ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.